الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم، إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 8 ga watan 2, watan Safar, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1447 da wata 1 da kwana 8. Allah Tabaraka wa Ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna Suratu Ali Imran. Wa alaikumussalam. Man 270 daidai faɗi, eh? A Suratul Ma'ida, Ali Imran na faɗi, ai sai da na gama tukuna sannan. Sai dai aya ne ban ayance ba ko 176. Du'a'in mu kullum Allah muke roƙo ya mana dace a duniya da lahira. To mai shafi 271, faɗo wurin la yi naharu, karanta mu ji. Allazi zadahum imanan huwa qaulun nas. Abun da ya daɗa musu imani maganganun mutane da suke cewa a ainihin an musu taro za a kawar da su, wannan ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Kasan kullum wani lokaci zaka in ana so a hana mutane abu a lokaci yake daɗa shiga zuciya. A kashe wani ana da niyyar kan wanda ya sake wannan abu sai ga dubu sun taso za su aikata shi. To haka nan wannan shi ya ƙara musu imani. Ma qaulun nas innan nasa qad jama'u lakum. Jama'u lana, ki jama'u lakum. Limadha liyaqtulukum? Idan nahnu musta'idina. Falyakun ma yakun. Wa hal al-imanu yazidu? Shi da shi kenan mako. Idan shi kenan kai kale ne muta. Eh? Kawarijawa? Na. Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa ya warware. Ice suka ce baya me? Baya karuwa ko baya raguwa. Ya tada magana su, ai to maganan suna ne ainihin. Wal imanu yazidu wa yanqusu, ya ce ƙwarai gashi nan, al khilafu ka kai ka maka al khilafu ya san da wancan magana. Al khilafu qadimun fi hadhihi al qadiyya. Wal qawlu alladhi tashhadu lahu nusus al kitab was sunnah huwa anna al imana yaqwa wa yad'af. Imani kan yi ƙarfi, imani kan yi sako-sako. Fa idza qawiya zada amalul mu'mini fi ta'ati bi fi'li al hasanati wa tarki sayyi'ati, wa idza da'ufa qalla amaluhu as-salih wa zada amaluhu at-talih.
Shi da talihu mummunan aikinsa. Wa yastadillu ala al-imani quwwatan wa da'fan bi muta'alliqihi wa huwa at-ta'atu wal ma'siyah. To, yanzu biyu za a baku ɗaya mu je. Hmm? Ya ba mu to kai ka yafe naka tun da kana gaba gaba. Na ina jin ka. Eh? Eh, 71. Haka. Eh? Ma'anar me? Eh, ma'anar aya ta ai daga can aka baro shi. Ya ce layi biyu daga ƙasa. Mu dai faɗa mana wurin. Ko shi ne ma'anar ayatun wurin? Shi ne faɗo wurin. Taburu shi ne gangami. A taburu baka je assembly. Turanci kenan ko? Na koma Hausa gangami. Gangamin yaƙin baki, yaƙin propaganda. Shi kenan? Sashen baka haƙura ba. To na gaban meye na gaban? Eh? Menene ya ka? Ya khadhulu lahu almu'minuna illa anna almu'minina arafu annaha makida. Ya khadhulu almu'minina, mu'minai sukan mana yana dakushe mu'minai, yana karya mu'minai. Shi mai magana masu gangamin aikinsu su dakushe, su sa mu'minai su yi asara, su gudu, su fashe. Sai dai mu'minai sun san makirci ne, ƙarya ne, ba wasu mutane da suka zo. Nan na ji da biyu 71. Allahi ma duk da an maimaita karatun da wasa da wasa. Ma'ana yukhawwifu awliya'ahu. Kaga yukhawwifu ainihin awliya'ahu, yana hankama masoyansa a ji tsoronsu. Ka gane ko? Yukhawwifu nasa kenan awliya'ahu. Cewar ainihin auliya ansa ai ba kyau haɗuwa da su, ba zai yi daɗi ba. Kaga yana fankama waliyansa, yana fankama mutane waliyansa. Shine annahu yukhawwifu almu'minina, yana tsoratar da mu'minai bi awliyaihi. Wa humul mushrikuna, shi awliya'in nasu ai ba wasu ne ba. Shikenan haka faɗi ai da baki. Wa zalika ala lisani Nu'ay, sunan mutum ne ai, ko shine wanda aka turo zai yi abu. To, wa alaikum assalam. Eh, wannan din daga ina ya fara? Shine ai na ji inda ya tsaya. Bin Mas'ud alladhi ajarahu Abu Sufyan. Abu Sufyan yayi lada da shi. Nawa za mu baka ka je ka kururota mu, ka girmama mu a wurin Muhammadu da sahabbansa su ji tsoron mu? Kamar yanzu misali ɗan jarida ya biya sake. In ana so, in misalin mutum ɗan duniya yana so ya tallata kaddararsa, sai ya samu ɗan jarida makarici dai yau muna da shehi, shehin shehunnai, kuma Allah cikin ikonsa mun gayyace shi, Allah ya ba shi iko ya halarta, wanda sa'a ce ba ƙaraman sa'a ba ya halarci irin wannan wurin. Duk da shehu abubuwan da ke gabanka, jama'an da ke gabanka, harkace aikace ke gabanka, ga shekaru ga tsufa, muka kira ka ka zo ka amsa mana wannan fili. Allah shi gafarta malam shehi, barka da zuwa. Kawo ko tafiya za ka sai ka za ka ji abin da na shehi. Alhali wannan shehi na ka bibiya tafki ne. Daga nan sai ka yi karatu ka gama ka je ka saurari wannan tafki warware karatu. To wannan shi ne ake ce masa gazawul fikiri. Yan jaridu da malam kai baka so a ɗaukaka ka ne? Mu zo mu ɗaukaka ka. Muna son mu tallata ka, mu fakka maka duniya ta san ka. Eh, na gode. Ba na so.
Ka gane? Wannan shine to kaka ba wannan shine asalin wannan Abu Sufyan. Bai da dakarun da yake kurari da su, bai da niyyan zai zo abin da yake, bai da masu kunan bakin wake, amma ya ce aje a gaya musu gashi nan ya dawo, kak ku dawo, ku haƙura, ku koma gefe, la Allah a bashi haƙuri koma. Li yukhawwifa almu'minina, don ya firgita mu'minai, shine ayyun bi azmi Abi Sufyana, cewar Abu Sufyana yayi himma alal karrati alaihi listi isalihim. Kai kaji tun safe aka yi aran gama, aka wuni, aka yi wane ne ana aran gama, bai iya kawo da su ba, amma zai je dawo yanzu. Da yaya ya fita wurin wa ibadatihi. Shine wannan gida kafofin watsa labarai ne. To yanzu dai sai na yau mu ga saƙon da za mu muka karanta, an karanta aya ku la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri. Allah zai iko. Kalba ɗaya, jumla ɗaya ta warware duk abin da ke damunka. An yi da mutane masu rusawa na rusawa, yan bakin ciki na bakin ciki, kafirai na nasu, wane ne na nasu, an yi muku taron dangi, gashi kai musu bayani kamar sun gane, sun ki ganewa, sun koma sun aikata wani abu, aka ce kai jakadan Allah. Ainihin allazina yusari'una fil kufri, masu zirge-rigen saurin bin kafirci, kar su bata maka rai. Ka yi maganan gaskiya sun ji, sun koma sun bi wa'yancan. Ka yi maganan kaza sun koma sun bi wa'yancan. Sun ɗunguma sun koma wurinsu. To ya za ka yi? La'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim. Hala za ka halaka kanka akan wa'yannan mutanen. Ka bar su ka su ɓata mare, iyaka ka isar musu. Ka kuma isar musu, ai ka sauke. Ko yanzu aka ɗauki ranka ka gama aiki, sakamako kake jira. To kaga kenan kai ma in ka kira mutane suna ma sharri, kana kiransu suna kinta, kaga ƙarya in ta yi magana sun yi ruhu sun bi ta, ga gaskiya an ƙi imani da ita, yuqaddimuna rijlan wa yu'akhiruna ukhra, la yahzunka. Kada ma yi wani ɗaga maka rai, kada ma ya ɗaga maka hankali. Innahum lan yadurru Allah shay'a. Allahu akbar. Mutanen nan ba su cutar da Allah komai. Duk wannan makircin, a rubuta takarda a kai, a je da baki a kai, a yi ƙungiya, a je a zauna, a je a zauna a tattauna, a nemo a yi wa, a yi wane ce, duk wannan abun ba zai cutar da addinin Allah komai ba. Saboda haka nan masu bauta Allah, mu je gaban mu gani. Addini gaskiya ne, kuma addini zai yi nasara, kuma wani maƙiyi, wata makira ba ta iya rusa shi. To ina matar Abu Jahal? A Abi Lahab dai ko? Wa mar'atuhu hammalatal hatab. Eh, ka duba tana ina? Ta mutu. Ba ta yi wani abun arziki ne ba wanda har za a ja duba ba ita ba labarinta. To yau me zaki a duniya? Makira. Wallahi babu da zaki. Balle kai. Shi Abu Jahal ɗin yana ina? Ya halaka. Kuma ba wani abun da ya bari mai tasiri wanda har yanzu a ce yana yi wa mutum musulunci barazana, ba shi ba dalilinsa, sai dai a kawo shi kawai don a tsine masa. Ba don masu tsinewa ba ma ba da an manta da shi. Tunda Allah ya wanzar da sunan tabbat yada abi lahabin wa tabb, aka haɗu da matar shi. To saboda haka nan ba su iya komewa addini ba balle yau. Duk inda za a zauna a yi makirci a yammacin duniya ga wanda suka san yammacin duniyan, a gabacin duniya ga waɗanda suka san gabacin duniyan, a tsakiyar duniya ga wanda suka santa, ko a Afirka. Ba abin da za a yi wa, ba za a iya cutar da addinin Allah ba. Ya masu gaba da addinin musulunci, da za ku gane ko kariyo, Ba za ku ci nasara ba. Ko da babu wani abu, ka yi faɗa da nasarar da ba za ka yi ba, ka zauna kana ɓata kanka lokaci. Ya musulmai, ku riƙa, kada wala tahinu, wallahi wala tahzanu, wa antumul a'launa. Ku shi ɗamaran watsi da duniyan nan. Ku ne a sama, ku ne manya, lillahi al'izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minina walakinnal munafiqina la yafqahun, la ya'qilun wa la ya'lamun. Saboda haka nan, Allah mai ta bakin ni ma zan dakata yara na sai ce to ni in ana karatun sai mutum ya ji mutum daram, in an gama karatun sai ya rasa ina yake. Yanzu kan kowa gaba hankalinsa ya kwanta, malam mu je zuwa. Ka duba kai na ma za ka danta lidini la ka kalli musuluncin nan gaba ɗaya cikinsa da wajensa, ka ga ta ina za ka ba da taimako ka. Taimakon da zan yi kila ba irinsa za ka yi ba. Taimakon da wa'incan suke kila ba irinsa za mu yi ba. Akwai inda muka ɗauka maka mu ta nan muke so za mu taimaka, ta nan muke ganin laushi-laushi, ta nan muka ɗauka. Ainihin mu ga mun ganar da mutane domin a tashi a ɗora abin da za a ɗora. Sai ka duba wanne amfani kake amfanarwa. Yuridullahu Allah ya ja'ala lahum hazzan fil akhirah. Ai Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya riga ya yanke, dan haka yana yankewa Allah ya ja'ala hazzan lahum, bai sanya wani kaso gare su ba. Wannan munafukan da ake zaune da su. Idan za a aike su dakushe mutane gwiwa. Idan suka gana tafiya su dakushe, su banzartar, su damalmalar. Wallahi ma ba abin da su. Allah ne ya yanke ba zai samu su kaso a lahira ba. Fil akhirati. Kullum sai dai su dinga ɓacin rai. Abinda ba sa so shi ke tafiya. Su ta baƙin ciki. Su mutu da baƙin ciki. Wai yaran Hausa ke cewa kaska ta mace da haushin kifi. Ta ina kifi zai kaska? Tana nan tudu. Ke dai kaska bi kare, bi saniya, bi mutum, dama kifi, wane mutum? Sai dai ta mutu. Igala, kifin ku ne, mu kuma karin magana namu ne. Wannan magana sai an je gona za a yi ma sharhi ko? Eh? Amma dai ka gane karatu, abin wanda kawai yi ma sarƙe-sarƙe yana da sarƙoshi. Ma'ana maƙiyin Allah ya mutu, addinin bai iya rusa shi ba. Mutum nan suka mutu, ko a zamaninmu. Wane ya taso ya banzartar ya yi menene ya mutu wani. Wane ya taso shi ma katar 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 ba za a yi ba, an yi. Wane ya je ya kulla kaza an yi. Muna da mutumin da aka ce za a yi masallaci, masallacin filin da aka fara saye. Wani dattijo ya ce a yi sulhu zai sake sayan wurin. Ya ba mu shi kawai saboda su su riƙe a ba su kuɗi sau biyu. Dattijo ne haka da hannunsa yadda ke ƙasa sannan ya fashe da kuka. Ya ce wa'annan ko Ka'aba aka turo su su yi ba za su yi ba nan. Ya ce me haka? Ba a turo mu ba ne ba. Yanzu ma abban mu da mu da kai. To ma Allah ya kashe shi. Masallaci ko da ake so a yi ba a yi tunanin za a yi irin wannan ba kwata kwata. Abin da muke tunani za mu yi masallaci ko mai sahu 30 ko mai sahu 3 gajere haka wanda yake dan kusa kusa haka wanda za mu zauna mu ci gaba da karatun mu, mu tafi harkokin mu, mu ci gaba. Yau gashi har da masallacin juma'a, har da sallar idi, har da asibiti, sallar gawawaki ba dare ba rana. Ko yanzu aka kawo ta bismillah ana gama sallar isha sai ya ce salatul janaza yarhamukumullah. To ga makarantu to. Ka gani Allah ke yi. To ga ko ai shi ne za a ce masa kaska ta mace da haushin kifi. Shi da nan sumbul. Walahum azabun azim. Su wa'annan munafukai.
Wannan masu son ɓata addini, masu son dakatar da ci gaban addini, ainihin suna da azaba mai girma. Wannan kuwa ai ba a ma iya ƙaddara girman nata. Innal ladhina ishtaraw al-kufra bil imani, lalle mutanen nan da suka karɓo kafirci da imani. Sun musulunta, ana tafiya tare da su, ana gudanarwa tare da su, kawai suka ga kuɗi, suka yadda imani, suka bi tsarin kafirci. Lan yadurrullaha shay'a. Wannan a fili. A sayo kafirci da imani. Da ƙasan nan Alƙur'ani ake bi, tsarin Allah ake bi, tsarin da manzon Allah shi ake bi, shi ake gudanarwa. Yau sai aka bashi aka karɓo tsarin kafirci, kaga yadda ake kashe miliyoyin kuɗi aka yi, biliyoyin kuɗi aka yi. Wannan lan yadurru Allah shay'a. Ba za su nakasa Ƙur'ani da komai ba. Ƙur'ani na nan, Alƙur'ani. Sunnan manzon Allah na nan, sunnan manzon Allah. Kai sharhin malamai ma ga sunnan da Ƙur'ani na nan daram baya canzuwa. Kaga da haƙuri suka yi. Sun yi ɓanna kuma suna nan akan bakansu, suna cewa ba komawa baya. Ai inda suka kunno kai ba za su koma baya ba, ci hayya. Sai dai ran da Allah bai kai ku bayan ba. Za ku koma baya da gudu. Kuma ba lada. Da dai za ku karye ku zo ku bi ɗin ku lokacin da kuna cikin ganiyan wannan ake ku dawo ku ce kai la manja minna illa ila Allah. La manja wa la malja min Allah illa ilaihi. Tubna ila Allah wa raja'na ila Allah wa nadimna ila Allah. To da za a yi haka za a yi mamaki. Allah mai godiya ne, shakur. So da kana innal ladhina ishtaraw al-kufra, kaga sai musanyowa ne bil imani, suka bar imanin suka karɓo kafirci don a ba su bashi, don a kawo a gina musu ƙasan, don a gina menene Qur'ani ke gina ƙasar. Lan yadurrullaha shay'a. Kuma su mutanen nan da suka yi haka, walahum azabun alim la yuqadaru qadaruhu. ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم. Ainihin alladhina kafaru, wanda suka yi taurin kai, suka cije, suka ƙi bin Allah, kada fa su ɗauki annama numli lahum, jinkirin da muke musu ba a halaka su ba. Suna hayayyafa, suna daɗa yawa, suna ɓarnansu yadda suke so, khairul li anfusihim. Alheri ne ga kawunan su, kar su ɗauki wannan magana. Ha, wannan ƙaruwa da hayayyafa da dukiya da ake ƙarawa sharri ne gare su. Innama numli lahum, jinkirta musu muke, liyazdadu isma. Hisa ake cewa wannan maganan bari mu fara ta kafin duk inda aka je aka dawo mutuwa tafi alheri. Idan alheri kake aikatawa ka mutu kawai ka tada alheri kan ka je ka ridda. Idan ma ba alheri kake ba to ka mutu kada ka daɗa ƙara zunuban, in dai ba tuba kai ba. Saboda kana mutuwa alheri ne. Walahum azabun muhin, suna da azaba ta wulakanci. Ayoyi dai wannan doron fassara ne. Ga yadda malam ya fassara mana abin da ke ciki. Sharhul kalimati awwalan alhazanu gammun yusibu an-nafsa li ru'yati aw sama'i ma yasu'uhu wa yakrahuhu. Shine alhazanu. Wani damuwa ne da ake ciki gam yusibu an-nafsa da yake samu rai domin gani ma yasu'uhu abin da ke bata masa rai, ko jin sama ma yasu'uhu.
Ka ji maganganu a kafin watsa labarai ko ka gani kai mai kallon intanet ka rasa inda za ka sa kanka. Ko ka gane wa idonka. Kaga an mayar da addini ma ba komai ba kawai. Yara samari na tafiya ba maganan Allah, ‘yan mata na tafiya ba maganan Allah. To yanzu wa'annan yaushe za a ganar da su, yaushe za a yi kaza, sai ka ƙyale su, ka dai koyar. Wa yakrahu hadha yusamma hazan. Shi na kace annabi kada yayi hazan. Wannan abun da yake gani yake bata masa rai, da abun da yake ji din yake bata masa rai, kada yayi hazan. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kama kai ta kai ka tsaro. Kada ka je ka sube, kada ka je jini ya hauka, da tsoron Allah jini bai hawanka. Bi zikrillahi tatma'innul qulub. Al-kufra. Al-kufru takzibullah. Ƙaryata Allah ta'ala shine kufuru. Wa rasulahu, da ƙaryata manzon Allah. Fi ma ja'a bihi rasul, cikin abubuwan da manzo suka zo da shi. Wa akhbara bihi. Yusari'una, yusari'una, ay yubadiruna. Ana ce abu ya bayyana kaga an yi rididide kansa. Malam. Ana ce. Yau ana ce yau zaɓe sai kaga sallar juma'a ta yi baya baya. Juma'a na ku zo sallah, hayya ala sala. Sala. Kai da ƙari ma hayya ala fala. Sai ga jama'a yuqaddimuna rijlan wa yu'akhiruna ukhra. Ka'annama yusaquna ila al-maut. Da kyar wannan ya ballo can, wancan tsohon ya gangaro, wancan yaron ya gangaro. Wasu yara su taho cakon wanda kamar ma a ce ba su san ciwon kansu ba. To, su ne namu, sai mu gyara su. Da wannan kai ɓata mare yayi. Amma ana cewa taro na kaza, gawa ne kaza, ga kaga an taho sari'una. Wannan kada ya bata shine ma'ana yusari'una, yubadiruna. Hazzan bi ma'ana nasiban. Ishtaraw al-kufra. Ay i'tadu al-kufra, sun musanyo kafirci anil imani, daga imani. Haka suka canzo kafirci. Da mummunai ne, da Qur'ani da hadisi suke bi, sai suka bashi suka karɓo kafirci. Kafirci ya fi. Wai sun ci gaba yanzu sun daina bin Allah. Fasaha ta ilimin zamani ya hana musu bin Allah. Subhanallah. Numli lahum, muna jinkirta musu, ai al-imla al-imhal. Kana abu a ɗauke kai, kai ta kai, wannan ya mutu yana yi, wancan ya mutu wannan yi wane ne, wannan yi in akwai Allah ina yake gangaro, in an ji mene ne gaya masa. Wata magana da ba ni da tabbacinta tun lokacin farko farkon zuwa waya. Gana aka ce yara suka irin wata shiga, sai ya ji suna magana da Hausa, ce ashe ko Hausawa ne ma kuka irin wannan shiga, wannan shiga ba ta kamata ba. Kasu mu muka ce Hausawa musulmi kenan. Ai wannan bai kamata ba, ƴaƴan Hausa ku irin wannan shiga. Da ya ta yi tsake ta ɗauko waya, da Allah malam kana da namban Allah? Gashi ka buga masa. Mun yi wannan shiga. Waya. Kawai saboda ga waya shi da suka san ba Allah. Sha'i Allah da haƙuri. Alhalimu alhalimun ne. Kaga an ƙyale su, kaga sun girma, har sun yi aure, kila sun hayayyafa, a ƙarshe ta yi mummunan tsufa a ƙarshe. Aisha, duk inda kaga tsoho ya rikice ya zama wani abu, binciki rayuwarsa, za ka tarar yayin da yake yaro na babun arziki kulla ba. Ba abun arziki ta kulla ba. Saboda haka nan wannan kenan ithman shine al-ithmu. Wannan ya tsallake. Kaman imla'i ban kai ƙarshe ba ko? Al-imhal wal irkha bi adamil batashi, da rashin kama su bihim da laifinsu, wa tarki darbi ala aidihim, da barin kabo hannuwansu, Kaɓe hannuwansu daga ɓarnan bi kufrihim. Isman al-ismu kullu darri qabihi. Duk wani abu da yake cutarwa wanda bai da kyau shi ake ce masa ismu. Wa ra'asuhu ismun da ifi ismu girma al-kufru wa shirku. Eh? Irkha ma'ana sassautawa. Raha kaman ka aure abu, ka daure abu tab sai ka sakwarkwata shi. Rakhaitahu. Daidai yake da imhal. Uzunu. Huzunu to.
Meeting da suke mutane mu sai da musulmi da arna suke shafi su meeting. Wani jibi sai ka gan su arna su ware suna yin nasu, su kuma kai kai ƙoƙari kai hada kanmu kuma mu meeting na mai da abin zai ci gaba, sai ka gani kuma ba su ma damu da magana naka ba, sai ka ga suna
Kar ka yi baƙin ciki, kawai ka bar su, ci gaba da dai yi. Amma kada ka yi fushi. Dole baƙin cikin da kake ka ce to daga yau na bari masifar ta game mu. Masifar ta game mu, wace wai akwai wata ran muna gazol fikiri, barna ta yi barna, ana nuna kuyya za mu yi ne, ana sanya fusata, ya ce wai kai malam tukuna kai kaɗai ma ne za ka mutu ne. Shi in masifar nan ta zaba duk za mu mutu ba, ka bar su ba mutu gaba ɗaya. Ce in Allah zaka. Na jin, ni ma na manta yadda ya faɗi abun, amma ina da tabbas ya faɗi wannan magana. Tunda abun ya ci shi, zuciya ta ɓaci, kowa ya tugunzuma, kuma mutane sun ƙi ganewa. Sun zaɓi wancan ne ke ce, wai to do Allah, wai kai tukuna kai kaɗai ne za a ƙona. Kai kaɗai ne bala'in ya zo zai ci, ka bar shi masifan ta zo ta cinye mu duka. Ke in Allah samu sanar ya fi. Sai dai kada mu haɗa da hazanu. Ci gaba da yi, sake dubaru, sai ka ɗauka kila kai ke da laifi, laifinka ya sa ba su gane ba. Kai ne la'alla baka iya kiran ba. Ka je ka dubo kila dai Allah bai yadda da Allah ko baka yadda da ni ba ne ba. Ba ka ga annabi ba lokacin da aka jajjefe shi akan kira, aka koro shi a gari, aka haɗo shi da 'yan iskan gari. Malam ya tafi, ya tafi, ya gudu har ya can ƙungurmin daji bai ma san inda yake ba. Ya zauna gindin bishiya, abin da ke ce, ya Allah, in dai ba zunubi na yi ba kai min haka. Allah zuwa ga wa za ka dangana? Zuwa ga mugun mutum da zai haɗa min fiska, ya wulaƙanta ni, ko zuwa ga wane ne da zai min kaza? Ubangiji, amma dai duk abin da ya same ni, jini na zuba a jikinsa. Kafarsa duk ta daddauce, an yi tuntuɓe, an ɓalla kafarce, an yi wane ne, an daki kututture, an yi menene duka. Yana zaune kawai, jini na zuba ko ina, ga gumi, ga ya gaji da kyar ya sha. Yana numfashi ya ce, Allah, in dai ba laifi na yi maka ba, in dai ba haushi na ka ji ba ka jefa ni a cikin wannan hali ba komai. Zan ci gaba. Daga nan wani ya tashi yake ce, ya ce to nan take sai ga Jibrilu. Allah yana jin magananka, Allah ya ce a gaishe ka, kuma yana jin magananka da kai ɗazu, kuma yana kallon halin da kake ciki. Ya ce yanzu in gaishe ka, amma ga mala'ikan duwatsu. Mala'ikan duwatsu ya zo ka sashi abin da kake so ya yi ma yau. Mala'ikan duwatsu ya gabatar da kansa, assalamu alaikum. Ya Rasulullahi, duk wani dutse da ke duniya na hannuna yake. Allah ya bani umarni in bi ka yau. Me kake so a yi wa mutanen nan? Kana son in ɓare ɗaya dutse daga dutsen Makka in dammara shi a kansu? Ko kana son dutsen nan in sa masa wuta ya cinye su? Ko me kake so a yi, amma dai lamari naka, yadda kake so haka za a yi. Yace na gode wa Allah. Abin da nake roƙo ni Allah ya gafarta musu, ba su san ni annabi ba ne ba. Wa'annan da suka jejjefe ni, ina fata ko ba su musulunta ba su haifi musulmai. Allahumma hdi qaumi Fa innahum la ya'lamun. To kaga kila ba mu da irin wannan zuciya, shi yasa Allah ya ƙyale mu. Kai yanzu da za a ce maka duwatsu a hannuna suke. Wai ai da nan safe ku gyara, an ko ba haka ba duk mu tafi tare. Ni zan fara kashe kaina ma zan yi tukunna saboda ba mai bani baki. To amma Allah bai yi haka ba, kuma yadda na yi kuskure. Wannan tunanin na yi kuskure, yadda annabin nan yayi shi ne daidai. Shi ne daidai nashin nan. To saboda haka mutanen ka gaje ka kira su ko sun ki, ka ɗauka kai ke da laifi. La'alla ko baka iya magana ba. La'alla ko baka bi inda ya dace ba. La'alla ko su zunubai ne da kake yi baka cancanci ka zama jakadan Allah ba. Sai Allah ya yarda da kai za ka yi magana ga wani ya sa maganar ta shige shi. To ko baka cancanta ba ne ba, shi isa ka yi musu magana ga gaskiya kana gani, amma akwai wani zunubi da kake yasa Allah bai yarda su shirya ta hannunka ba. Dole ka tafi a haka. Kada ka ce za ka yi fushi da su. Ba maganan fushi, ba maganan tafiya, ko da zuciyarka ta ɓace wani lokaci ne ya ɓata ma, bari ma in haɗa kaya na in tafi abuna ma in ƙyale ku kawai in ce can in nemi yadda zan je in bauta wa Allah da wasu can masu neman a bauta Allah. A'a, Allah dai ya shirye su. Eh, samaha. Eh, as-samahatu. Daga nan shine as-samahatu zai yi aiki, haƙuri. Dole ka ƙyale wa ai annabi shine shugaban Musa, baka ga ma tafi da shi ba, innaka la ala khuluqin azim. Ko menene ma haka ayan take ko? Kuma dai ba haka take ba, ma'anan haka yake. Ma'anar ayati, saƙonnin da ke cikin ayoyin nan guda uku. Ma zala siyaƙo ita ake tabi yau muna aya ta wajen 176 ko? To amma sigar bata canza ba, abu ɗaya ake magana, in an yi sai a tsaya, in an yi sai a tsaya, in an yi sai a tsaya. Ku duba laifin wannan muku mun kasa bin Ƙur'anin ɗin. Yau idan aka fara wani labari a gidan rediyo sai ka ga har a gama littafi mutane na bi. A yi shi a nan a maimaita a can ka ga sun riƙe shi gam. A ce to za a tafi na biyu, a yi na biyu, a yi na uku. In musalsal ne sai an karanta su duka a gidan rediyo. Kuma kowa shirin bai wuce shi. Amma ga Alƙur'ani an tafi da shi daki daki, a ɗebi labarin, a yi abun nan bai ƙare ba, amma an samu wurin tsayawa a sake ɗora labari, a sake ɗora labari. Amma ba kowa yake tsaya ba yi murna ce mun gama labari kaza, yanzu muna labari na biyu. Ji kawai ake, masu karatun ma ake magana, don ya kamata cewar eh, babu shakka an gama labari kaza bai ƙare ba, wannan labarin ɓarɓashin wancan labari na baya ne ake cikata mana shi. To amma yanzu muke koyo, yanzu ne ya kamata ainihin muna bibiya, muna bibiya, ka san dai kila shin wannan labarin tun farko ne ko an fara shi an gama sannan aka shiga wani sabon labari. Ko guda ɗaya ne ake ta yi, ya ce dai ci gaba ne, akwai wanda ya wuce. Ma zala siyaqu fi ahdathi ghazwati Uhud. Shikenan kaga magana ta fito. Duk wannan siga ce ta yaƙin Uhud. Kai yaƙin Uhud na akwai ilimi cikin sa. Fa fi hadhihi al-ayati thalathi, a ayoyin nan guda uku, wa qad kashafat al-ahdathu an umurin khatira. Wannan rigima da ta auku, wannan abubuwa da suka auku sun buɗo mana lamurra masu hatsari. Haisu zaharan nifaku, inda munafunci ya bayyana. Sai mu san wancan da kyau, in muka ɗauko shi muka ɗora a rayuwar da muke ciki sai ka ga ai abun ninki. Munafunci ƙaruwa yayi. Wa'incan munafukai sun san annabi, suna ganin annabi, wahayi na sauka a gabansu, labarinsu ana faɗakar da su haka, ba su fasa munafuncin nan ba har suka mutu da munafuncinsu. To malam, munafunci zai ƙare? Hatta in kana magana za ka dinga tuna ce ita ko ni dai ba munafukin ba ne ba.
Ka duba, ka duba munafuncin, ka dubi rayuwarka, ka kalli munafuncin, ka dubi rayuwarka, ce to a iya dai gani na ni dai ba na ciki, amma kai na sarka kai na a wuri kaza. Wannan ya ce ya samu sahabi sama da ibn abin sama da 30, sahabban dai gani da idonsa, amma dan bai haɗa wuri da shi da shaidan annabi. Da Umar zai biyo kwararo, shaidan ya shigo kwararan, ko baka san ko baka san kwararo matsatsiyar hanya ce. Shaidan ya shigo ta inda sai ka rabe ka ba. Haisu zaharan nifaku, a wannan yaƙi munafunci ya bayyana makshufan da rana a sarari, la sitara alaihi. Wannan ta tabbata munafuki ne, domin a lokacin sun ɗauka wannan yaƙi zai kashe annabi. Suka fito fili sai gashi kuma annabin bai mutu ba. Suka dawo sai ba da baki, wallahi am da mun ɗauka gaskiya kai annabi ne, isa ka tsaya. Wallahi am kai haƙuri, menene ka san zuciya ai ba san mai aka nan aka ta ya ƙyale su. Ya ƙyale su. Gashi sun haɗa masa mugunta ta bakin Muhammadu Sani ya ba da formula ya ce huɗu ban yau. Ga wanda ya cuce shi, ga wanda ya masa kaza, ya ce a ba su ka a ɗauki mataki a kansu. Dan Abdullahi bin Ubayy bin Salulu shi fa ya zo ya samu annabi a keɓe ya ce ya Rasulullahi, babana ya cuce ka, ya cutar da kai, ya cutar da kai, ya ɓata wa mummunai rai. Ya Rasulullahi, in aka yanke ya cancanci kisa, amma in aka yanke za a kashe shi, ka faɗa min. Sai in zo maka da kansa kawai a buhu. Ka tabbatar ba wai na tura shi ya gudu wani gari ne ba, duk ma inda zai ga dai kanshi, ko da ba a ga gawan shi ba ga kan, ka tabbatar da ya mutu. Yace a'a, ci gaba da bin sa, ci gaba da kyautata masa, fatan Allah ya shirye shi. Samaha dama ta samu, banda ma ba wai maganan yaran annabi ba, dakarun annabi na kusa ce a'a, ɗan da ya haifa ne yake so ya kashe shi. Ai ka san an kashe shi ba abu da zai auku. A haka ya ba da uzuri, ya ce ka san makiya na nesa wanda ba su san me ke gudanawa ba, sai su ce Muhammadu na kashe sahabbansa, ai na kashe yaransa, in ya ga ɗalibi haziki sai ya dakushe shi. Ba shi ke duka mu yau ba. Yaro in yi ma jara'a ka dakatar da shi, sai ka ji ana bazawa a gari ya fi ka fasaha, kai ku ba ka san afika, sai sa ka kore shi. To ai tun da na kore shi ko na sallame shi, ba sai je gwada fasaha sa bai ninka ni a sarari ba mai dakushe shi a can. Tunda duk abin da ya ɗebo shi ya fi ni kawo ɗalibai, shi ya fi ni sanin jama'a, shi ya fi kawo jama'a, duk jama'an da ka samo tarawa kanka. Ni ka ƙyalibi da nawa. To amma za ka ji haka, za ka ji ana bazawa na gari. Na sashe na faɗe wa sashe, ai ka san bai san a fi shi. Ga kurakurai yana yi, ga mene ne da kana magana baya son a fi shi. To duk gaba ɗaya ka ƙyale, amma dai kyanta ana ganewa. So daga nan faɗan Uhudu ya tona asiri. Wa hasala min zalika alamun shadidun li rasulillahi. Zafi mai tsanani ya samu manzon Allah daga wannan abun da suka yi. Wa hasala alamun shadidun min zalika, daga abin da wancan suka yi ɗin nan li rasulillahi. Wal mu'minina, duk wani mumini, duk wata mumina zuciyarta ta ɓaci. Wa yukhatibu Allah ta'ala rasulahu. Allah Tabaraka wa ta'ala na magana da manzonsa sallallahu alaihi wa sallama qailan lahu la yahzunka Masar wa shi ba aya ce ba, ma'anan aya ne la yahzunka musara'atu ha'ula'il munafiqina, kada ya ɓata ma rai gaggawan wa'annan munafukai fil kufr. Ba ku ga lokacin da aka watsa ba, ba taruwa suka ce Abdullahi ya ranka ya daɗe, sai ka je ka samu Abu Sufyan ka karɓo mana amana, ka ce mun yi sulhu.
Take fa don duk zaman da aka yi tare da su shekaru ana bugawa suna ana sallah da su ana menene da su, amma yau ɗaya an samu wani ɗan ƙwarya ƙwaryan tasgaro suka ruga da gudu a samu Abu Sufyan a bashi haƙuri. Ya yafe mana, ya yafe mana, mu babu ruwanmu. Abun nan da ke gudanawa. Ai kaga wannan akwai saurin kafirci. To ai mu ɗin ma ba mu mutu ba, ba mu gama mutuwa ba tukuna. Har da za a ce a je a samu wa'ancan, muna nan da sauranmu. Ya ce to wannan abu ka ibata ma dai ka ɗauki mataki, ka yi musamaha. Abin da suke maka dandanan ka ga sun juya, sun bi ainihin. Za ku yi rikici da mutane ko za a ce wannan su zazzage ka, ka ce to ya wannan sai ga jama'a kana koma wurin su ɗaya bayan ɗaya. Ko a zagaya. Shi kuma kun san sharrin shaitan. Sai dai in ba za ka shiga cikinsu ba, sai dai in ba za ka je wani mutum ba, ka bi dare ko ka bi rana ko ka zagaya ko ka leƙa ka ga ga inda mutum yake sai ka zagaya ka je ka samu wancan ɗin. Haka magana za ta zo maka a fili hanyar da ba mai iya musawa. Wani lokaci wanda kuka taru kuka yi abin da shi ne zai ce mun yi kaza, mun yi kaza wani. Da ni da wani da wani da wani mun je mun aikata kaza, mun aikata kaza. To ta ina za ta ƙaryatu? Oh, ashe duk kallon wani da nake munafuki ne. Ashe duk kallon wani da nake masa abin da wani ke yi a kaina tare suke. To amma me za a biyo da shi? Musamaha. Sai ka kawar da kai, sai ga Allah na baka nasara. Sai ga Allah na baka nasara. Shi wannan ɗin mai maka ka lokaci guda sai ka ga yayi irin wata ƙazamar karyewa da kansa. Ko abu ya shiga tsakaninsu sun yi tsiya-tsiya. A lokacin zai nemi zai ce maka wane na tabbatar da munafuki ne yayi kaza ya kace kai ma tare kuke. Ba nan kuka taru kuka yi kaza ba kuka yi kaza ba, ba nan kuka taru kuka yi kaza kuka yi kaza ba, sannan yanzu zaka zo ka zage shi a wurina. Wane mutumin kirki ne, ni ba ruwana da shi, tun da muka rabu mun rabu kenan. Da haka la yahzunka musara'atu haula'il munafiqina fil kufri. Akwai naharani mutataliyani. La yahzunka qara'a Nafi'u yuhzinuka, maimakon da fata yahzunka ko ice shi yuhzinuka bi dhammil ya wa kasri zai min ahzana kenan yahzinu fi kulli alquran, duk inda zuwa alqur'ani haka. Illa qawluhu ta'ala la yahzunuhumul faza'ul akbaru. Wannan haka ya zo da kowanne ne qira'a. Wa qara al jamhur yahzunuhumul faza'ul akbar bi fatahil ya'i wa dhammi zai. To shikenan sai kalman haula il munafiqina, munafiqina naharu. Qila aka ce fi haula il musari'ina, cikin wa'annan masu maza maza su juya su koma kafirci, an taho ana tafiya tare da su, daga inda aka samu tuntuɓe aka yi tajin tajin sai su ruga su koma inda suka bullo. Sai in an je aka tara abun ba haka ne ba, sai su dawo suna ba da baki. Ya ai sai ka yi haƙuri da mu, mu halin mu kenan, ka san masifin jahilci, ka san masifin raunin imani, mu ba irin ka ne ba, masu ƙarfi. Yabo haɗe da zagi. Fi haula il musari'ina fil kufri innahumul munafiqun. Haka ce munafukai ne. Wanda mai saurin ridda, mai saurin komawa inda ya bullo, da ya ga tajin tajin sai ce mu koma inda muka bullo. Wakila hum kuffaru Quraish. Wa'annan almusari'ina fil kufri kafiran Quraish ne. To, wakila munafukai Quraishawa, wakila humul yahud. Ba su uku kenan ba, wallabdu yashmilu kullu dhalika. Lafazin ya haɗa kafirai, ya haɗo munafukai, ya haɗo Yahudawa. To kaga tunda Yahuda suka shigo, Nasara ma na ciki. Yashmilu kullu dhalika idhal idha ko idhil tifatu as-salasu idhil fi'atu dai ko jama'an nan guda uku wedawa munafukai, kafiran Quraishu, Yahudawa.
Kune fi'atu as-salasi ina kulluha kanat tusari'u fil kufri. Kowannensu ko da ya musulunta, ko da ya zo an fara tafiya da shi, dandanan yana ganin dugu-dugu sai koma gidan jiya. Bi nasratihi, da taimakonsa da yake masu, wal amala fihi wa bihi. Shikenan, wannan kenan, sai mu ci gaba da abun nan gaban fasila. Wa qala fil kufri. A'a. Zaka ne ko? Wa qala fil kufri. Ayan kenan da aka ce la yahzunka allazina yusari'una fil kufri. Kaga nan fil kufri, wannan fil kufri, walam yaqul ila al kufri. Go saurin da suke zuwa ga kafirci, ba a ce maka ba saurin da suke zuwa ga kafirci, saurin da suke a cikin kafirci. Akwai sirri a nan wanda ya kamata ila ne za a gani a nan, amma saboda wani sirri sai za ba ce ila ba, sai ka amfani da fi. Walam yaqul ila al-kufri ishara ila annahum ma kharaju minhu, basu fita kafircin ba, basu musulunta ba, da jiki suka zo suka bi ku, da baki suka biyo ku, basu musulunta ba, dama can suna kafiransu, dama can suna cikin al'adansu, shi isa a ciki suke ta damal-damal. Da sun musulunta shine za a ce mana sun koma zuwa ga kafirci, amma dama ba su musulunta ba, da baki suka musulunta. Sun yi kalmar shahada ne da baki, ba ta je zuci ba. Shi yasa kaga ba aka ce musu fil kufuri ba, ce ilal kufuri ba, dama ba su fita kafircin ba. Ila annahum ma kharaju minhu li'anna islamahum, saboda dai musuluncinsu kana nifaqan faqat, munafunci ne a sarari suka musulunta, a zukatansu suna nan cikin kafirci. Innahum lan yadurrullaha shay'a. Abinda suke ba su shiga su fita su ɓata su yi wane ne, ba su cutar da Allah kawai. Kuma daina tsoronsu kwata-kwata, la tahinu wala tazanu. Kai dai ga nasiha daga zammul mali wal jahi, cewar tun da mutum mugu ne, an halicce shi da mugunta, jahul, zalum, to yadda daga da kowanne mutum wauta ne. Kowanne mutum ku zauna kawai, ka yi zubin ka zuba tare da shi ta inda koda ya yi mata waye ya balle ya aikata abin da ya aikata, bai shafe ka ba, wani balle ya balla kuma bai hana sai ka mirimire abinka. Inda ya ɓallin nan sai ka ga ya toho, an samu reshen da ifi shi amfani. Amma idan ka caka shi a cikin jikinka, in ya tashi ɓallewa ya haɗo da hanjinka, ka sarƙa shi da kwankwasonka, ka sarƙa shi da maƙogwaronka, in ya tashi fita da ranka zai fita. Bashi nan tsaka-tsaki, yau in ya turje sai ka turje sunan wani mutum. Ina fitowa yau, to abin da ka sani ba shi za a yi wace ni kuma abin da ka sani yanzu kai ma ba zan maka haka ba, daga yau mun bata. Kama gaban kan kama nawa, ba zai cutar da kai komai ba. Saboda kana kada ka sarko da shi, kada ka bashi gaba ɗaya zuciyarka. A habib habibaka taunan ma, ko abagid bagidaka yauman ma, ana iya samun canji. Ka sanya mutum gaba ɗaya zuciyarka, ran da ya balle ma za ka ji jiki kafin ka warware, duk da za ka warware. Allahu yuridu Allah ya ja'ala lahum nasiban min na'imil akhirati. Allah ne wallah, Allah yana so ne, yana nufin Allah ya ja'ala nasiban lahum, ba zai sanya kaso gare su ba kwata-kwata min na'imil akhirati. Falidha tarakahu, da haka ya basu suna bandan bandan hauma haumansu fi kufrihim. Kullama kharaju minhu adu. Duk lokacin da suka fita da baki sai su koma, dama ba fita suka yi ba. Ilaihi. Wa hukum wa hakama alaihim bil azabi, Allah ya musu hukunci da azaba. Cewar zai musu azaba al'aziba.
Qala walahum azabun azim, suna da azaba kuma mai girma eh? Munafukai. A musamaha? Eh, ai akwai musamaha, musamahan yasa kullum karatun ka ake jin tsoron shi. Ai akwai wurin musamaha, kowane mutum za ka riƙe shi da yadda yake. Ka gane ko? Akwai wanda za ka yi masa babba, akwai wanda ba za ka yi masa babba, akwai wanda kawai nema za ka yi yadda za ku ballo da shi. Ai ma munafukai shi ya zama dole, idan ka kori ka dakatar da munafuki ɗaya sai ya fita da mutum 100. Kuma ka bar shi yana ma wannan. Dole sai dai ka nemi yadda za ka toshe bakinsa, ka nemi yadda za ka raunana shi har Allah ya kai ka martaban a yanzu ka ciccire dukkan wata jijiya da yake tare da kai. Sai ka sallubar da shi, babu da zai faru. Kai dai ku dinga bin na gaba da ku, ku ga yadda ake tafiya da su. Ka ga yadda ake tafiya da wani, yau ga wani ya koma gefe yana haɗa mugunta. Ta ka ga sai ka ce ga ɗaya. Dubi yadda ake da shi a baya, yau shi ke tara jama'a yana zagin wani. Ka dubi yadda yake wa wani, ka dubi yadda yake wa wani, to sa masa ido. Kana nan ka ce to za ka ga ƙarshen wannan, sai ka ga yadda za a yi da shi. Da kanka za ka fusata, ya kamata wane wane ka ɗauki mataki a kan wani, sai ba komai ƙyale shi. Ko dai Allah ya kashe shi gaba ɗaya. Wa imma ka ga Allah ya baka yadda za ka yi da shi. Wa imma ya bashi, akwai abin da ya sa Allah ya bar maka shi, akwai wani abu da kake samu tare da shi. Shi yasa kullum nemi yadda Allah. Ahe kuma sannan aka ce fita'anni. Fita'anni salama. Bi abu sannu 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 har Allah ya nuna maka yadda za ka yi. Fil ajala nadama. Hadha aini ma tadammanathu al-ayatul ula. السادسة والسبعون بعد المئة. أما الآية 77 بعد المئة و78 بعد المئة، أي أما الآية الثانية ita wannan 77 بعد المئة فقد تضمنت حكم الله تعالى. Ta tattaro ko ta ƙunso mana hukuncin Allah alal ladina yartadduna, akan masu ridda, su shiga su fita. Baka kira su ba sun shigo, tafiya ta tafiya sai sun sarƙe ka, sun sarƙo su ce maka sun fice, sun gano kai ba na kirki ba ne ba. Yartadduna ba da imanihim fayabi'una al-imana bil kufri, su sayar da imanin su su karɓo kafirci saboda kuɗi kawai. Wa yashtaruna dalalata bil huda, su sayo bata da wannan shari'a, kaga sai su bar shari'an kenan. Hakama alaihim bi annahum lan yadurru Allah shay'a min ad-darar. Ai wannan sai ya ce alhamdulillah. Da ka san wane ya haɗa ga inda ya faɗa, wane ya haɗa ga inda ya faɗa, wane ma abin da yake yi zai faɗa shi ba. Ba zai iya illanta kowace tafiya ba. Sai za ya je faƙar tadammanat hukumar lahi ana wuce wannan ta'ala ala alladhina yartadduna ba'da imanihim fayabi'una al-imana bil kufri wa yashtaruna ad-dalalata bil huda hakama alaihim bi annahum lan yadurru Allah shay'an min ad-darari. Naharun da ke ciki lan yadurru Allah shay'a to min ad-darari, na daga cutuwa, ba su iya cutar da addinin Allah, ba su iya cutar da manzon Allah, ba su iya cutar da muminai maza ko mata. Lan yadurra Allah shay'an min ad-darari la fi dhatihi, ba su iya taɓa zatinsa, wala fi dinihi, ba su iya ɓantalan addininsa. In kaga addini ya ragu, dalilin masu bi ne suka janyo. Wala fi mulkihi, ba su iya ɓalgace wani abu na mulkinsa, wa sultanihi, wala rasulihi, ba su iya taɓa manzon Allah. Wa fil hadith al-qudusi alladhi rawahu Muslim, Ya ibadi innakum lan tablughu durri fatadurruni wa lan tablughu nafa'i fatanfa'uni. Ba ku isa cutar da ni ba, ba ku kai ƙarfin da za ku cutar da ni ba, ballanta ne ku cutar da ni. Ba ku kai ƙarfin da za ku iya amfani na ba, balle ku amfani. Zero kuke. Saboda haka nan ku bi mu bi Allah kawai mu samu. Ba muna bin Allah muna taimakon Allah ba ne ba. Ana ce a taimaki addinin Allah, a taimaki, mu taimaki dai kanmu. Mu taimaki kanmu da kanmu. Shin da muka gina masallaci muna sallah a ciki, ba mu muke amfana da kayan mu ba? Eh? Ai kaga don yanzu hadiri ya taso ba mu da tarar da ya daɗe ba zo ruwa ya zo yi ruwanka. Mu kuma mu zauna mu yi karatun mu. In ta ɓaci mu kwana abun mu a ciki. Ga shi kato. Eh? In ta ɓaci mu buɗe sama mu shiga ciki mu kwanciyar mu ciki. Ya sai dai tsakanin mu kawai da wasu bayin Allah. Sauro. Dan ne za mu yaƙi da shi. Kaga ba dama mu je mu sayo maganin sauro. Ngana tsoron na ce to mun ji dai amma dai ba mu jike ba ko. Shikenan. Yau da kallon ya duru Allah shay'a a na wuce wannan ina cikin abin nan ne na haro. Ngo saboda kana ba su iya taɓa Allah. Hadisin kudusi shi ma ina kai shi ƙarshe. Yanzu ciki kamata in koma. Ko la yadurru Allah shay'a wa lahum haka yake walahumul wal walahum walahum azabun alimun. فقال تعالى إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضر الله شيئا ولهم عذاب أليم. كما wani ne zai riga ni muna rige-rige ne. Eh, naharun kawai za mu duba. Karrara lafzu lan yadurra Allah shay'a. An maimaita lafazin li ajali ta'kidi don a tabbatar mu duk fa wani mai ganin yayi tanadi yana da kaza yana da kaza ba fa zai iya faɗa da Allah ba. Ba fa zai yi nasara akan yakan Allah ba. Ya fai hattara tun kafin Allah ya cafke shi. Wata qariri hatta yayi asal munafiquna. Inda munafiki zai fidda rai. Na wancan lokacin sun fidda rai, amma na yanzu suna da ƙarfi. A fili suke harkokinsu. Tunda an ce duk wanda zai bar musulunci bari ga hanya nan. Don haka kaga da ƙarfi suke lamarinsu. In ba da ƙarfi ba, wancan ya labarin wasu yara da suka kawo min na wani lecturer. Ya ce shi gaskiya in ban da ba don ubansa ba da ya bar musulunci. To yanzu yana barin musulunci ubansa zai ce kaza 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 kaza, to yanzu zai ci gaba da yin sallah. Duk a cikin jama'an abu ya taso a fili ke faɗin wannan. Yake cewa yara dole ne mu halaka ku. Labudda ku halaka. Dole ku bar addinin musulunci. Ku cakuɗa da waɗannan ‘yan matan. ‘Yan matan nan su cakuɗa da ku, kowa ya ci gayu. Dole mu halaka ku gaba ɗayan ku maza da mata. Ku halaka junanku. In wannan bata samu ba kuma ga mu. Ga irina ga sunan barkatai muna sa muku rauni a imani. A fili yake faɗin wannan maganan, ba wai fahimta akai daga maganarsa ba, a fili yake faɗi. Wasu a nan ya karantar da su, sun ji maganan daga bakinsa baki da baki. To kaga ai wannan kaga ai shine munafiki. Musulunci yake a sarari amma a zuciyarsa kafiri ne tantagarya, ya ma fito ya bayyana. Shi ubansa ne kawai ya hana mashi ya zo ya koma abin nan. Shi dai bai son a ce yau babansa ya mutu saboda shi, ko babansa ya samu farala saboda shi. Don haka me yake nema? A yi sallah, to zai dinga masa sallah, amma ba Allah ke sallah sa. Eh, kafiri, to ai munafiki ya fi kafiri fi darkil asfali minan nari. Eh, ai maganan shi wannan abin yayi yawa, kamar abin da Bahaushe da ce abin yayi tsanani shege da hauka. Gashi shege ne, gashi mahaukaci ne. Sai kaga abin yayi yawa. To wannan shine wannan, domin in ka ce masa kafiri ma kamar ka cuci kafirai.
Don da kafiri da ma ya fito ya ce sallah ce ba na yi. Ba Annabi Muhammadu ne ba na bin sa. Shikenan sai ka zauna da shi a haka. Ai ba dole ba ne ka bi shi ba, kai ka sani ni zan yi sallah, ka sani ne kuma zan bi Annabi Muhammadu ina bin sa, ka san da haka. Don ka kuskura ka taba shi. Shi ko wancan ya ɓoye ma. Hatta yi asal munafiquna. A wancan lokacin kenan ta kai ayoyi bayanan mu'mina sun yi ƙarfi, munafukai sun fi dare. Wal kafiruna min ilhaqi ayyi dararin, inda za su shigar da wata naƙasa bi rasulillahi. Don suna son duk yadda za su samu su naƙasa manzon Allah. Ba naƙasawa ba, kisa. Malam Abu har mata. Har mata sun shi lashe takobin matan kafirai, matan Yahudu sai sun kashe manzon Allah. Yana zuwa suka yi shigansu ta mata, aka je ana masa karairaya, ana masa rangwaɗa, ranka da dai ka sha wahala. Ai yaƙi kwana da kwanaki ba ci ba sha, mutanen mu macuta. Ba abinci. Ta kyafe raguwa shi dafi ta sa. Tunda nasu makirci ne yasa ka ce ku ji tsoron makircin mata. Ban bar wani abu a bayan ku ba a darro wanda ya fi cutar da cutarwa irin mata. Kana ciyar da ita, kana shayar da ita, tana can tana neman ranka. Yayi kaɗan abin da kake bata, ka mutu kawai ta kwashe sauran. Tunda dai akwai. To kuma gashi alama ba za ka mutu da wuri ba. Ballantana a samu a raba musu, to bari ta halaka ka ta samu ta kwashe. Wa'innan la tu'addu wa la tuhsa. Suna da yawa, ba labari ba wai wannan ku duba wancan daga dan Yola ne ko dan ina ne wanda matarsa ta sa aka kashe. Bayan an kashe shi aka je aka ce to ije menene aka ba shi MTN ije ebo kuɗi a banki. A can aka cafke shi a banki, yace kai ga wacce ta turo shi, ga aiki aka ba shi, contract aka ba shi kuma ya gama aiki. To da yan shi da matarsa. To dan uwanmu nan Malam Yahaya, wannan Malam Yahaya wanda ke zuwa daga ɗan bashi, yake cewa wata rana yana zaune yana karatu, to sun fi mu can yawan jami'ai. Wani jami'i yake ce masa wallahi irin wannan kesa ya fi 10 teburi na. Irin wannan, irin wannan, wancan ya yi kuka ne har ya watsu duniya aka buga, ya ce wannan ya fi 10 kan teburi na. Mutum ɗaya. Wasa wa ya san me ake a Kano? Wa ya san me ake a Bauchi? Me ake a Sokoto? Me ake a ina? Tunda dai kabilar mu ne. Min ilhaqi ayyi dararin bi rasulillahi. Ainihin hadde su fidda rai kai annabi fa ya gagara. Ya gagara. Wa bi da'awatihi, kuma da'awarsa ba za ta taɓu ba, an taɓa an balle ta haɓaka. An kira mutum kakka saurare shi, zai halaka ka, zai halaka ƙabilan ka, zai hana menene, kakka gan shi, kada ka yadda ka zauna tare da shi. Ya toshe kunnensa. Kai ya zo yana ɗawafi ya gashi, ya ce ai ko na zama mahaukaci da ba zan saurare shi ba. Da hankalina a matsayina mai wayon duniya, kabila ta ta yadda ba mai irin wayon na ce ba zan iya sauraron shi ba. Ni ban da hankali ne ba zan san mai kyau da mara kyau, cire audugar yar. Ya je same shi, ai kuwa fa sai musulunta a ƙarshe. To saboda haka nan masu tare abu ba su iya hana shi. Kar ku je ku saurare su, duka suke, zaki suke, me suke yi, mai rabo zai zo ya zauna. Shi ni ban ji an yi zagin ba, ni ban ji an yi dukan ba. Wanda ya zo da kayansa na jan ƙasa za a da kama shi, a riƙe shi, a yanke wandon shi, ya koma rabi. Mutum ya duba yau kuma ce an ce wai ana yanke mutane dogon kaya, ni ban gani ba, sai ka ce masa da zama. Kila baka yi sa'a ba, ka zo da safe, kila da safe suke yi. Sai dan ya zo da safe ce yanzu dai ban gani ba, ya ce ka bi zo layi. Ya zo layi, ya gama ya ce abun fa bai auku ba, ce ci gaba da zuwa ko sati ɗaya yi. Kila wata rana sai ka ga, ya ce to su waye masu yanka? Ce a'a za ka gan su goye suke. Bida'awatihi shay'an mansubun, wannan ainihin shay'an ɗin nan An masa nasaba alal masdariyati. Ay lan yadurru Allah dararan qalilan wala kathiran. Ba su cutar da Allah wani ciwo, wani illa mai kaɗan ko mai yawa. To ba su iya yin kaɗan ba balle mai yawa. To shikenan, naharu ya fita, sai mu yi gaba. Wal azabul alimu a aya ana walahum azabun alimu. To wanne ne al azabul alimu? Huwa azabun nar. Kasan ku wuta na da zafi. Ka taɓa takawa ko ta taɓa kuskure ka loman tuwo ta ƙona kama, ko ka taɓa kurɓan shayi mai zafi, shayi wanda zai saɓule ma harshe. To ballantana yatsanka ya faɗa ko tafasasshen mai ya ɗigan maka, kaga ya satule kafan. To don haka na wuta gaskiya azabun ne alimu. Azabun alimu shine azabar wuta. Idh la alamu wala ashaddu ija'an minhu. Don babu wani abu da yafi tsanani, yafi raɗaɗi wajen yunwa irinsa. Ko ija'an ko jiwa mutum. Me? Ba abun da yafi wuta wahala, wahalarwa, ko akwai? Ruwa bai kai wuta ba. Shi da ai kawo sanya rashi, sanya yunwa dai a taƙaice ba daga ju'u ne ba. Ko ija'an wawu waja'a, ji masa. Sa'uji'uka, to zan ji ma. Auja'atuhu, na ji masa. Daga inda wuta ta sha ta lashi mutum kan ta ji masa. Tunda zai dinga jin ko da wutar babu ita, ya dinga jin raɗaɗin kenan. Wurin wutar ta tafi, an kashe wutar, ka koma kila inda AC yake ma, amma zafin wutan na cikin hannu. To ka kuwa ba abin da ya fi illanta mutum irin wuta. Daga ga lokacin da wannan aka yi gobaran gidan mancan, wutan nan da ta yi wani falau ta lashe wasu mutane, wasu take suka mutu. Aka ebo aka zuba wasu na a asibiti, asibitin ko daga kan hanya kana ji. Mm, mm, ayyo, ayyo, ah, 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 haka zaka ji baina ta yi. Sai an dankara masa allurar bacci. Sannan yi bacci, ina ɗan bacci sai miƙe. Zafi. Kaga irin lokacin ya kamata mutum ya je ya gani. Ya ce kai kai kai, ta duniya fa kenan. Wanda ita ɗin nan ɗaya ne cikin 70. Tana hawa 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 ta ƙara zafi wajen sau 70. Mala, ina za mu sa kanmu? Mutum bai san inda sunansa yake ba. In ka bibiya abubuwan duk da Allah baya so, sai ka ga mutum ya yi wasu. Abubuwan duk da ake so a aikata, sai ka ga mutum ya kasa mafi yawa. To kuma a can azaban da za a ji wa mai taurin kai shine wannan wutan. Ko da Allah yana da azabar da tafi wuta, to ba mu santa ba, sai dai mun je can za mu ganta. Amma dai a nan duniya ba azabar da tafi wuta. Kuma ba mutuwa. Duniya ana mutuwa, amma can lahira ba mutuwa. La yamutu fiha wala Yahya. Wa amma al-ayatu thalitha الثامنة والسبعين بعد المئة فقد تضمنت تاتترو من بطلان حسبان الكافرين. Bacin tunanin kafirai wanda suke zato, bacin zaton kafirai, annallaha ta'ala indama yumhiluhum, Allah lokacin da yake jinkirtan masu, wa yamuddu fi a'marihim, yana tsawaita musu rayuwansu, wa lam yu'ajilhum bil azabi, anna zalika khairan lahum. Ana ganin sai to ba ga sunan ba masu sallah. Har wani cikin jahilai sukan ce a wasu wuraren ɗin idan mutum na bin Allah ya fi saurin mutuwa, don haka nan shi ba zai bi Allah ba zai samu tsawon rai.
Da dama sai ga mutumin kirki ya mutu, da dama sai ga mutum, saboda haka nan shi gaskiya fa zai sha ma sha asa don ya tsawon rai. Ka gani wannan hauka? To kafirai suna tsammani jinkirta musu da ake alheri ne a gare su. La sam, bal huwa sharrun lahu. Wannan jinkiri da mutuwar su tafi musu alheri. Kafirai da sun sani su mutu ya fi alheri. Idh kullama ta'akharu yawman, duk lokacin da aka jinkirta musu da wani, iktasabu fihi isman, suna ƙara zunubi. Ita kanta wutan hawan hawa ce, ko da ta abada ce, ta wasu ta fi ta wasu. Fa bi qadari ma tatulu hayati, daidai tsawon rayuwansu, ya azumu zambahum, zunubin suke girmama, wa taksuru asamuhu. Wa hina idhin, a lokaci, yubiquna wa yuhlakuna, sai a halaka su ainihin mubiqat, yubiquna wa yuhlakuna hilakan la nadhira lahu, a kashe su irin wani kisan da bai da makamanci. Qala ta'ala: wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairul li anfusihim, innama numli lahum liyazdadu ithma wa lahum adhabun muhin. To naharani ne guda ko naharu ɗaya ne ma. Wala yasabanna alladhina kafaru, aya mun fassara ta. Fussira al-imla, jinkirta wannan an fassara shi bi tulil umri, tsawon rai, wa ragadil aishi, da wadata. Ga tsawon rai, ga dukiya. Wa huwa kadhalika ma'a idafati adami mu'ajalatihim, a ƙaro ba a gaggauto masu ba. Bil uquba inzaran lahum la ihma, gargaɗi ne gare su, ba ƙyale su aka yi ba. Imhali, mimun ya zo farko, jinkirtawa, ihimali kyalewa. To Allah yakan yi imhali amma baya ihimali. Komai daren daɗewa azaba za ta zo in ba tuba aka yi ba, ko bai daɗewa. To ai ba shi kenan magana. Shi ke sai mu dora ai zu ihana, tunda muhim azabu muhim wa zu ihana na wulakanci. Li'annahum kanu zawi kibrin, saboda su ɗin nan masu girman kai ne, wa uluwin fil ardi wa fasadi. Falidha nasaba an yakuna, don haka ya dace ya kasance fi azabihim ihanatul lahu, ya zama akwai dau'in wulakantarwa gare su. Min hidayatil ayati, awwalan, la yanbaghi lil mu'mini walal mu'minati, bai dacewa ga wani mu'mini an yi hazinahu kufru kafiri, kafircin kafiri ya bata masa rai, ko munafuncin munafuki, abun ya dinga cinka ka kasa bacci ka bashi. Wala fiska fasikin, wasu wai sukan aikata abu don ka ji haushi. Baka gani ba, idan kana kyaman abu shikenan sai wani sai riƙo yarinya ya zo ya wuce ta gabanka. Kana da abin yi da za ka kula, sai ka ga ina yanzu suna waigenka. Wannan shine mai ce kaza, wannan shine mai ce kaza. Kila ma su kasa ma haƙuri, can a ƙarshe kaga sun tafa da junansu. Wannan kai ya bata maka rai. Kwata-kwata la ya hazunka. Abun da suke aikata na kai bata ma rai, ƙyale su. Abun da mai suna kallon su, mai gidansu na kallon su. Li'anna dhalika la yadurru Allah ta'ala shay'a. Wannan bai cutar da Allah komai. Wa sayajzi Allahu al-kafiri. Allah zai sakakka wa kafiri sannu sannu, wal fasiki bi adalihi. Fa'ida ta biyu ko shiriya ta biyu, la yanbaghi lil abdi an yagurrahu imhalullahi lahu. Bai kamata ga wani bawa ko wata baiwa Imhalullahi lahu an yagurrahu. Jinkiri da Allah ya masa ya ruɗe shi. Yaga yana da lafiya ko rashin lafiya bai yi ba. Saboda dai yana da likita bai bashi shawara. Kuma yana bin dokokin likitanci hi isa ka gan shi lafiya. Wa alaihi, ya zama wajibi ga bawa an yubadira bit taubati. Yayi maza maza ya tuba min kulli zambi. Id laysa hunaka ihmalu, babu shagala ga Allah, yana sane bai shagala ba, bai ƙyale ba. Wa innama huwa imhalun, jinkiri yayi. Jinkiri mai rabo don ya karkato ya dawo. Eh, min kulli, eh. Maza maza ya tuba daga duk wani laifi da yake kai mutu da laifi. Awo, misalin mutum yana cin naman mutane. Ba shi fi sauƙi ba majalisa? To maza ka bari ya mutu ya ana zama da shi ana hira. Maza maza ya tuba daga ƙarya. Maza maza ya tuba daga cin amana. Maza maza ya tuno in fa yana tare da mutane akwai alƙawalin Allah a kansa. Alƙawali wa mutane ba zai cika ba. Mutane su zo da wuri, shi kuma ya zo yayin da ya ga dama. To dai da sauransu. Sannan idan kana son su da yawa, akwai ma wayanda mutane suke ganin ainihin menene istihana bihan nas wa al muharramat ko abubuwan da aka hana wanda mutane suka raina su, suna ganin kaman ba komai. In kuma ya kai ɗauko kaba'ira ya gani. Wa'innan duka ana buƙatar mutum kaɗe mutu fa'idan karantawa don mu tsere masu ne, ba don mu yi aiki da su ba. Ya fito? To, Allah ka fidda mu yadda karatun ya fito. Idh laysa hunaka ihmalu, babu mantawa ba kyalewa ga Allah, wa innama huwa imhalu. Al-mautu lil abdi khairun min al hayati. Da wannan magana na fara muku. Yace saboda ta zama jiki. Mutuwa ga bawa shine alheri a gare shi, ya fi rayuwa daga gare shi. A magana tana da ɗaurewa ko? Za ka ga kada ɗayan ku ya fatan mutuwa, ai ba fata kai ba. Lokaci dai yayi ka mutu yi ne alheri a gare ka. Kowanne irin mutum ne, ga na haru can. Shahiduhu, hujjan wannan qaulu Ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Ma min ahadin barrin wala fajirin. Babu wani mahaluki mai imani ne mai ɗa'a ko fajiri, illa wal mautu khairul lahu. Face mutuwa ta fi masa alheri. Magana za ka je ka yi tunaninta sosai, ka riƙe ta da ke eh. Duk yayin da ka zauna kana jera mutuwa, to ka fi kowa gyara aikin ka. Khairul lahu li'annahu in kana barran, in mai imani ne, in faqad qala Allah wa ma 'inda Allah khairul lil abrar. Abun da ke wurin Allah ya fi wa masu da'a. Ko me kake samu kana ƙare kana ƙarawa, ba ya riga an yadda da kai ba, wuce kawai abunka. Ai da wannan aka kure Yahudawa. Yahudawa suka amsa ko ne na Allah suka ce eh to kai fatan mutuwa. Ina lan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim. To da in dai gaske ne ku ne biyayyu a wurin Allah, ku ne zaɓaɓɓun halitta a wurin Allah, to kai fatan mutuwa. Ina. To kuwa ai kaga wa ma inda Allah khairul lil abrari. Ashe ku ba abararun ba ne ba. Wa in kana fajiran, idan watsatse ne, mutuwa ta fi masa alheri. Faqad qala ta'ala innama numli lahum liyazdadu isma. Jinkirta musu muke yi don su daɗa zunubi. Kaga kenan da za su mutu da wuri, to azabar su ba za ta kai wanda ya tsawon rai ba. Wanda yi tsawon rai daga cikin kafirai, azabar sa nunkin ba nunki, ba daidai azabar nan fa take ba. Don cikin ‘yan wuta wani na sha'awan wani.
Wata daga cikin ‘yan wuta tana sha'awan wata, azabar ta ba ta kai irin nata ba, saboda laifinta bai kai irin na wancan ba. Amma duka azaba azaba ce, amma ba daidai ake ba, laisu sawa. Warawa mithluhu, an ruwaito irin wannan ruwaya an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, akhrajahu Razin. Saboda haka nan yi isa magana yi abun nan ɗinta, al-mautu lil abdi khairun min al haya. Wannan ba ko lura ba ta aka ce kai fatan mutuwan ba ko, amma dai ka mutu alheri ne. Li'annahu idza kana salihan fal akhiratu khairun lahu min ad-dunya. Idan na ƙwarai ne, to lahira ta fi masa daga duniya. Ban sani ba ko maganan ta yi kama an ce annabi ya ce hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Duk da wannan ya zama alheri a gare ku ba gare shi ba, to shi karan kansa ya fi masa. Wa in kana gaira zalika hatta la yazdada ithman. Idan bai kasance haka ba, mai saƙo ne, kada ya nunnunka saƙon yayi yawa. Fa yubika bi kasrati zunubihi, ya halaka saboda yawan zunubansa. Nan za a haƙura ko? Na'am. Alaikum salam. Eh, na nawa? Eh. Gofara kafirin ba? Eh. Ban ji ba?
Nan ne za a babin nan ayan da za ta shiga wanda ake cewa
Eh, a ba shi da akwai bambanci. Wannan tana magana akan masu amru bil ma'ruf. Wajen amru bil ma'ruf ne take magana. Da dama mutane kan kafa hujja da ita. Ba Abubakar ya kawo ta ba. Yace me kuke fassara wannan aya? To ni na ji daga manzon Allah cewar ku amru bil ma'ruf, ku hana munkari. Ainihin in ku ba ku yi haka ba, to sai Allah ya sallata muku ‘yan iska cikin ku. Zababbun da kuke gani a cikin ku sun yi du'a, ya Allah ya karɓa. Saboda haka nan ai ta yin aure har sai an zo wani zamani, ya faɗi zamanin da za a ƙyale. Amma yanzu wannan magana la yadurru kuma idza tadaitum, idza fa'altum, idza amartum bil ma'ruf wa nahaytum anil munkari, idan dhanbuhum la yadurrukum in kun yi abin da ya wajaba gare ku. Ba a daina kira sai lokacin da aka kai martaban abu uku, ba zan iya tuna su ba, amma dai ciki akwai jiji da kan duk wani mai ra'ayi akan ra'ayinsa. Za a kai martaban wani ba zai wani nasiha ba. Ai kusan yanzu ma ai shabihun bi zalika. Ko tsakanin malami da ɗalibai, ɗalibai ba bin malamin da suke ba. Sawa'un daidai ko ba daidai ba, kawai suna zaune ne mu'uzami suna bin abin da ransu take so. Nan take za a yi maka tambaya, ai ma menene in ya tashi mu'amala za ga wani abu zai ba irin naka ba, ba irin shawaran da ka bashi ba. To da haka na me zai zo ya ɓata ma lokaci? Karatu zo ka ji karatu, amma ka kalme ni shawara. In ka je ka zaɓi abin da za ka yi, kaga ai baka tambayi na musamman ba. Ka tambayi mutum na musamman, ba ni shawara akan kaza mai kama da umarni umarni. Ce to kada ka yi kaza, kada ka yi kaza, i kaza, i kaza. Sai kaga ya za ta ce wani ya ce min kada ka yi kaza, in yi kaza, me kake gani? Ce da Allah rabu da shi, bai sani ba, ba ga kaza ba, ba ga kaza ba, ba ga kaza ba. A fili haka za ka gani. To kaga irin wannan mutum ɗin in ka bar shi yau ya zo ya yi ma ɗaya ce kaiwa ne, bai kamata mu yaudari junanmu ba. Kana zuwa ka tambaye ni, sai ka koma ka je ka tambayi wani. Kaga wannan wani nauyi ne na faɗa, haɗa faɗa. Balhali ni ina gani ne sama da shi, duk abun da wane ya faɗi insha Allah ina zaton masa alheri. Je ka tambaye shi ne ka ƙyale ni. Amma ka zo kana tambaya na ka ji ciki na, ka je ka tambayansa ka ji jikinsa, ka haɗa ka gwara tsakanin mu. Har ma ka bayyana. To kaga wannan in kaga an fara irin haka ka ƙyale mutane. Da amru bil ma'ruf sai tsaya da rowa da dai sauransu. Na'am. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.